Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Halliru Maraya, ya ƙalubalanci duk malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, musamman wa'anda suke cewa ɗariƙa shirka ce, ɗariƙa kafirci ne, inda ya ƙalubalance su ya ce idan sun isa su kawo masa wani bijimin malamin addinin musulunci wanda ya kai ya shekara 200 a duniya, wanda ya haura shekara 200 a duniya, wanda ya taɓa cewa ɗariƙa kafirci ce ko ɗariƙa shirka ce, inda malamin ya ƙara da cewa kai hatta babban shehin Wahabiya Salafiya gaba ɗaya Ibn Taimiyya bai ce ɗariƙa shirka ce ko ɗariƙa kafirci ba ne ba. Idan kuma an ce ya ce, a kawo wajen, a kawo littafin da Ibn Taimiyya ya taɓa furta haka. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa tare da tarin hujjoji da ya kawo. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin da shehin malami Dr. Halliru Maraya ya yi tare da tahaddin da ya wurgawa manya-manyan malaman Wahabiya Salafiya Izala a Najeriya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sultan Bello ya rasu ne yana Batijjani. Sha Abdullahi Gwandu ƙanin Shehu Ɗan Fodiyo ba ma wai ya ce ɗariƙuna da kyau ba, a'a, ya ce ne shi ɗan ɗariƙa ne. Kuma dukkan malamai sun tabbatar da cewa ɗan ɗariƙa ne. To shi kuma wanda ya ce ɗariƙa kafirci ne, wane malami ne ya ce ɗariƙa kafirci ne? Waye? Waye wanda ya amsa sunan malanta? Waye? Ba malamin da ya shekara 200 a duniya yau da ya ce ɗariƙa ba ta da kyau. Babu. Hatta Shekul Islam Ibn Taimiyya bai ce ɗariƙa ba kyau ba, ballantana ya ce shirka ce, bai ce ba. In kuma ya ce a kawo, bai ce ba. Bai ce ba. Amma magana ka ce ai annabi bai ba, sahabbai ba su yi, wannan ba hujja ba ne a addini. A'a, yanzu ba wai abin da zan faɗa abu ne mai kyau, saboda Ƙur'ani bai hana ba, annabi bai hana ba, sahabbai ba su hana ba. Duk da annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba. Kwana-kwanan nan ba an fara tahajjud cikin dare ba?
Na'am.
Ko?
Eh.
An fara ko?
Na'am.
To irin wannan tahajjudi da ake yi a sauke Alƙur'ani, annabi bai yi ba. Sahabbai ba su yi ba. Abin da ya sa kawai abin yake da kyau saboda annabi bai ce kar a yi ba, sahabbai kuma ba su ce kar a yi ba. Wanda ya ce ba zai yi maulidi ba amma yana tahajjud wai saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to me yasa kake tahajjud? Me yasa? Na ga wani malami ya ce wai ba dama in kai sabon gida a yi maka saukar karatun Alkurani, wai saboda ba nassi a kai, wai annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Amma malamin mutumin Kano ne ya je Bauchi tafsiri. Dalla, a ina annabi ya ce ka bar Kano ka je Bauchi kai tafsiri? Eh? A ina annabi ya ce in Ramadana ya zo ku bar garuruwanku ku tafi wasu garuruwa ku yi tafsiri? Karewa tafsirin ma irin yadda muke yi da majabaki a Ramadana annabi bai yi ba. In kuma ya yi, annabi ya yi azumi na shekaru 9 ne. Azumin shi na shekarar ƙarshe wanda daga shi ya tafi gidan rahama, a wace sura ya kwana a tafsiri? Annabi bai yi ba. Amma waɗanda yau za ka ji suna cewa aiki kaza ba kyau, annabi bai ba, sabai ba su yi ba, ga majabaki a gefen shi, wani har da mace ma take ja mai baki. Yaushe annabi ya wannan? Bai ba. Bai ba. Na.
Alhamdulillah, lokaci yayi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Baki na nesa Allah ya mai da su gidajensu lafiya, albarkar manzon Allah, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim. Kowannen mu da buƙatar shi ta alheri, abin da yake nema Allah ya bashi saboda matsayin annabi a wurin Allah. Kowa abin da yake neman Allah ya kare masa, ya kare shi, Allah ya masa haka saboda matsayin annabi a wurin Allah. A taƙaice duk abin da mutum yake roƙon Allah na alheri, Allah ya tabbatar masa, ko jalabi ko dafa'i, Allah subhanahu wata'ala ya yi saboda matsayin addini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Halliru Maraya, a yayin da ya wurga tahaddi zuwa ga kaf malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala, musamman waɗanda suke cewa ɗariƙa kafirci ce, ɗariƙa shirka ce. An ji yacce shehin malamin ya ce idan malaman Izala, Wahabiyya sun isa su kawo malami, bijimin malamin addinin musulunci wanda ya haura shekara 200 yanzu a duniya, wanda ya ce ɗari taɓa cewa ɗariƙa kafirci ce, ɗariƙa shirka ce. Hatta Shehul Islam Ibn Taimiyya bai taɓa cewa ɗariƙa kafirci ce ko ɗariƙa shirka ba ce ba. Idan kuma ya ce a fito a kawo littafin da ya taɓa faɗa haka da sauran bayanai da shi Sheikh Dr. Halliru Maraya ya bayar ya yi. To Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu a kan hanya madaidaiciya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.